Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai lakcin da na ga wani malami daga cikin manyan malaman Larabawa ya yi game da rayuwar Turawa a yau. A inda ya yi wani magana mai mahimmanci kan cewa an ɗauko maganan ne ana alaƙanta ta da maganan issue ɗin shi Jeffrey Epstein ɗin da aka kama da fayil-fayil na lalata, fyaɗe, cin zarafin yara ƙanana. A inda yake cewa shi wannan malami sai ke cewa, to kun ga fa rigiman, ya ce aikin da yake kan musulmai a yau, aikin da yake kan musulmai shine ƙoƙarin dawo da Turawa zuwa asalinsu na ɗan adam kafin a kai su zuwa ga fahimtar musulunci. Ƙoƙarin ma su dawo mutane, domin mutumin da zai zo ya nemi yarinya 'yar ƙarama ya fyaɗe, mutumin da zai ci naman mutane, mutumin da zai nemi jinsin juna, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, mutumin da bai ɗauki rai a bakin komai ba, ba su ɗauki wasu mutanen duniya da wata daraja ba, mutumin da bai yarda da akwai wata shari'a ko wata doka a kansa ba. To asaliya ma mutanen nan ma sun fita daga da'irar da Allah ya tsara rayuwar ɗan adam a kanta. To don haka na farko ma tukunna amma fara dawo da su kan fidira kafin a dawo da su kan musulunci, duk da kasantuwar musulunci shine asalin yadda zai nuna maka rayuwar ɗan adam. Amma dai misali abinda malami yake nufi shine ko da ba addini akwai abubuwan da bai kamata mutum ya yi shi ba. A tsarin ɗan adam, ɗan adam bai san ya ci naman ɗan uwansa ɗan adam ba. A tsarin ɗan adam, ɗan adam bai san ya ci zarafin yarinya ƙarama ba. A tsarin ɗan adam kowa ya san wannan, ko dabbobi suna kula da wannan kima. Amma a ce an wayi gari mutanen da suke da'awan haƙƙin human right wai yau su suke wannan abin a duniya. To yanzu da wata ido za su kalli duniya? Yanzu ku kalli ita wannan, ta fito da hotuna tana nunawa game da cewa kun ga wannan yarinya ce, kun ga wannan yarinya ce, kun ga wannan yarinya ce. Ta dinga to nan duk ta tattaro duk abin da aka fitar na file ɗinsa ne, wanda duk yara ne ƙanana. Yara ne wanda za ga duka ba su wuci shekara 10 ba, wasu ma 7. Akwai yarinyar ƙarama da na ga an ɗaure wa hannu, duka yarinyar nan ka lissafi yarinyar nan shekarun ta 6. Amma an ce sun kashe wannan yarinyar su yi sacrifice da ita, ma'ana sun ba da ita zuwa ga gumakansu. To yanzu abin tambaya, shin ina human right? Shin ina 'yancin ɗan adam? Shin ina da'awar wayewa? Ina 'yan boko da suke ganin cewa wa'innan mutanen bin su shine wayewa? Ɗaukar rayuwarsu a matsayin tsari ita ce wayewa. Eh, ina yake? Ina duk abin da suke kirari a kai yau? Babu. So dama musulunci ya daɗe da nuna mu, dama mu da muka yi karatun addini ko muka ɗan yi na boko nan, mun san cewa duk abin da suke da'awa, wato idan bari mu ba ku misali da wani abu. Misalin da zan ba ku shine, idan kuka ɗauki abin da ya shafi mai sunan shi, giya. Kawai wannan zaka ɗauka ka mai da shi as example akan duk abin da zaka iya ɗora shi akan duk wani abin da ka sani za su yi, suke ɗora shi su yi propaganda da shi. Giya, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce giya za a canza mata suna, za a daina kiran giya da sunanta idan zamani ya ja. Annabi ya ce a ƙarshen duniya za a dinga kiran giya ba da sunanta ba. To yanzu ba a kiran giya da sunanta, sai dai a ce star da wasu sunaye masu daɗi. Domin me? A rufe maka asalin aibin. So amma manufar dan a yaudare ka ne da wannan sunan mai daɗi zuwa ga asali na wannan abin wanda yake kuma mummuna ne. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, zina. Bature bai taɓa yadda ya fito da sunan zina a bayyane, sai dai ya kira shi da sunan love, soyayya, ko girlfriend. A musulunci ba wani girlfriend, magana ake ta mata da miji musulunci, ba wata abokiya. Duka wannan kaga wani al'amari ne da ake maganar soyayya, kaga waye zai ce ba soyayya, waye zai ce soyayya baya da kyau? So amma sun rufe abin.
Wanda zina ake nufi sai ake cewa soyayya. Girlfriend nashi amma karuwar shi ce. Girlfriend nashi amma daduransa ne. Shine ma'anan girlfriend. So kaga wannan, to kaga haka zaka zo ka ɗauke shi ka ɗora shi akan human right, cewa 'yancin ɗan adam. Shin 'yancin ɗan adam suke nufi? Ba shi ba ne. Asali suna ne mai kyau suke amfani da shi, amma kuma abin da suke nufi a kansa kuma daban. Magana ce ta gaskiya, amma kuma manufanta kuma daban. To shi yasa kaga dole mu ringa haskawa wa mutane. Asali mutanen nan yanzu ku duba, akwai magana da na shayi a wajajen karatu, nake cewa wallahi asali wannan yana ƙara bayyana maka cewa musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi. Me yasa? Dalili shine duk wani addini da ka sani a yau, ba addini guda biyu ake da su ba shahararru, Yahudanci, Kiristanci. Gaya min addinin da bai halatta auren jinsi ba. Gaya min. Babu addinin da bai halatta auren jinsi ba. Addinin musulunci ne har yau baka isa ka je masallaci ka ce zaka daura mace da mace aure ba, amma a yau ana wannan a coci. Kar ku manta, har lokacin da Trump ya hau mulki yake cewa shi bai yarda da batun magana auren jinsi ba, ya kafa doka cewa yanzu wannan haramun ne a gwamnatinsa. Wata pastor fa, malamar coci ne, ta miƙe a gabansa take cewa dan Allah a sassautawa wannan mutanen masu auren jinsi, tana neman a ba su kariya. Idan kuka duba wani al'amari, wani al'amari ne ko kuma abin da ya shafi transgender. Transgender shine mutum yana namiji ya je sauya halittarsa ya koma mace, ko mace tana mace ta fice ta sauya halittar ta koma namiji. Duka wannan wani al'amari ne da yanzu ake yin sa. Yanzu ka duba, kamar yadda malamin na ya faɗa, ke cewa ba wai batun maganar mutanen nan su dawo musulunci ba ne ma tukun na farko, su fara dawowa asalinsu na dan adam kafin ta dawo musulunci. Shine misali, yanzu namiji kawai sai ya je ya samu kanshi, ya je kawai ya sa a bubbula mishi jiki. Akwai wanda fa ya je mai da kanshi kare, ya sa aka sassaƙe jikinsa aka mai da suransa suran kare. Akwai wanda ya je sa aka sassaƙe jikinsa aka mai da suransa suran alias. Abubuwa makamantan wannan ba zai lissafu ba a yankin Turai. Mutum mace ta je a cire mata nonuwa, ta je ta a cire mata komai ta koma wai namiji. Namiji ya je a mashi dashe na nono, shi kuma ya koma mace. Wanda wannan wani al'amari da Allah ya sa mara yiwuwa ne har abada, kuma duk wanda ya haka sai ya ga sakamakon abin da ya yi din. Ba taƙaice ina wannan haskawan da ba don kuma sau don mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala irin ni'imar da Allah ya mana na zama musulmai. Wallahi in ka ga irin wani dabbancin da suke ko sai ka yadda ka ƙara gode wa Allah cewa ka gode wa Allah da ya ka a matsayin musulmi. Dan musulunci shike bayyana ka a matsayin ka na dan adam. Amma na rantse muku da Allah, wani rayuwar da wasu mutane ko dabbobi ba za ka sifanta su, in ka sifanta su da wannan rayuwar ka cuce su. Amma dan adam na yin sa. To muna fata Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mu da imanin mu, ya kuma ƙara mana kariya daga sharrin wa'innan mutane da kuma gurɓacewan yadda suke so duniya ta lalace da gurɓata mu. Suna son kowa ya karɓa tsarin su, to fa irin wannan tsarin suke so a karɓa. Mafia, mafialism. Allah ya mana sabati. Assalamu.
To, assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan ita ce rana na biyu na ci gaba da ayyukan mu a wannan fili namu da muka so mu gabatar da project na makaranta. Kamar yadda muka alƙawaranta kuma muka nemi gudunmawa wajen mutane domin gabatar da wannan aiki na makaranta ta haddan Alƙur'ani mai girma a wannan unguwa. So kamar yadda muka gaya muku, aiki ya kankama, za a yi hawa ɗaya ne. Kun ga yanzu an gama ɓangaren fitar da ajujuwa. Kana ganin can kuma masu aikin hasko tana suna fitar da wajen, tunda muna so mu samar da kaman bodi nan gaba. Suna fitar da wajen menene, wajen kwana a can wajen. So muna sa ran insha Allahu ta'ala aiki ya kankama kuma aiki ya sauri gwargwadon dai gudunmawar da mutane ke bayarwa. So idan muka duba wannan aiki nan, an kammala haƙawa, to abin da ya rage yanzu a zo a fara sa rodi. Idan aka sa rodi, sai a zo a fara wato saka wato kankare kenan. Idan muka duba za mu ga ga yadda wajen aka fitar da shi gwargwadon yadda abin yake a cikin tsarin zane.
So kamar yadda muka sha faɗa, wannan wani aiki ne wanda za mu gabatar wa kanmu. Idan Allah ya taimake ka ka saka kuɗinka domin a yi wannan aiki na alkhairi, in aka karanta harafi ɗaya na Alkur'ani kana da lada ila yawmil qiyama. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar, duk abin da kuka ce na alheri Allah ya ce za mu mayan muku. So muna fata wayanda suka ba da gudunmawa don gabatar da wannan ayyuka, muna fata Allah ya mayar muku, ya ninninka muku, ya sanya muku wannan a mizani ya zamanto hujja gare ku na shiga aljanna. So wannan shine aikin kamar yadda kuke gani, rana na biyu kenan. Idan sun gama, akwai abin da zai zo ya fara faruwa shine rodi. Kuma yanzu akwai ayyuka da yawa a ƙasa, muna buƙatar duwatsu, wanda muna buƙatar yashi, yashi kawai tantaya wanda ake cewa hoho yana buƙatar 250,000. Shi kuma dutse muna buƙatar 120,000. Kaga in ka lissafa kusan 400,000. To wannan babu shi a ƙasa. Sama blocks ne muka siya da siminti. To muna buƙatar ƙarin gudunmawar mutane domin ci gaba da wannan aiki. Shi ma rodi wani abu ne mai zaman kanshi wanda shi ma muke lissafi, ɗazu muka gama kuma zuwa anjima muke so mu samu result na rodi adadin na nawa za a siya. Wancan lissafin na dutse ne kawai. So muna fata Allah ta'ala ya ba da ikon taimaka. Masu buƙatan su taimaka, za mu iya baku account number domin taimakawa. Account number mu shine kamar haka: 000 sai 9899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899330, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙatar ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar 090 31 69 24 24. Wannan WhatsApp ne zaka same mu kai tsaye 24 hours. In kai magana za a saurara maka. 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya yarda ko ina kake za mu yi magana. Allah ta'ala muke roƙo ya ninninka mu wanda ya sa kuɗin shi a cikin wannan al'amarin da alkhairi. Allah kuma ya yawaita mana masu taimakawa don akwai buƙatar taimaka. Muna so kafin azumi ya zama aikin nan ya tashi. Allah ta'ala ya sanya wannan ayyuka a mizani. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.